Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 24. Dafe kanta tai tana buɗe baki tare da ƙwarma masa ihu. Ko a tunaninta zai tsaya, amma sai gani tai ya kunna AC mai daɗi da sanyi yana ratsa bargo tare da kunna sassanyar music na Johnny Drille mai taken "Wait for Me". Haushi ne ya gama cika ta, cikin muryar kuka take faɗin, "Na cuci kaina da na kuma amincewa da kai a karo na biyu, Aryan. Wai anya ma kai ɓoyayyen masoyina ne kuwa? Ka saka ni na bar wanda suka shirya rayuwa da ni tsakani ga Allah. Ba na son ka." Juyowa yana mata wani irin kallo wanda ya sa ta kame bakinta tana ci gaba da matsar ƙwalla. "Ba na son hayaniya, kin sa haka ko?" Shiru ta masa tana ci gaba da sharci hawayen fuskarta. Tun tana saka ran ya koma da ita, yanzu har ta ga sun fara nisa. Sanyin AC ɗin motar mai kama da na snow mai daɗi ya sa ta fara lumshe ido a haka. Bata san lokacin da barci ya awon gaba da ita ba. Kallon ta a haka ƙarfe 12 motar shi na shiga airport ɗin garin Abuja. Daga nesa sun san lambar motarsa, don haka cikin sauri masu tukin jirgin suka nufo inda motar shi yake. A hankali ya zuge windon gilas ɗin shi yana kallon su tare da amsa gaisuwar su. Motsa bakin sa a cikin rashin son magana da miskilanci ya ce, "Private jet nake buƙata." "Okay sir." Abin da suka ce kenan, kamun kamar mintuna 10 sai ga su sun dawo. "Komai ya kammala, yallaɓai." Wata mace daga cikin su ta yi magana. Fitowa yana ɗaukar briefcase ɗin shi yana rufe motarsa. Ma'aikaciyar airport ɗin tasa ta sa hannu ta amshi briefcase ɗin nasa, yayin da shi kuma ya zagaya mazaunin Aisha da ke can sashen take ta shan barcinta, san bata san da sun iso airport ɗin ba ma. Fuskar ta ya tsaya yana kallo, ganin yadda duk suka kumbura. Kuncinta da idanunta hannunsa ya sa yana ɗaukar ta cak tare da sumbatar saman goshinta kamar ya ɗauki teddy ya ji. Wannan ya sa shi na first step ɗin jirgin suna shiga. A hankali yake bin fuskarta da kallo tare da jin zazzafar ƙaunarta da kuma tausayinta a zuciyarsa. "Ina son ki, Aisha ta." Ya furta maganar tare da gyara mata bel ɗinta wanda har a lokacin bata san ma yana yi ba. Kamar wanda aka yi mata allurar bacci. A hankali jirgin nasu ya fara ɗagawa zuwa ƙasar Amerika. Hankalin shi kwance, zuciyar shi na masa wani irin sanyi da daɗi. A yanzu sai na gawa kuma za a ɗaura mata. Ƙuri yake bin ta da wani irin kallo mai tattare da baibayin sirtacciyar ƙauna. Rungume ta da jikinsa yana limshe idanunsa tare da tunanin ɗazu da ya zo tafiya da ita. Tabbas ya dawo ya tadda ta tana rubutu a wani takarda wanda tana ganin sa ta yi sauran ajiyewa a saman bed ɗinta. Murmushi yana shafa gefen kuncinta tare da cewa, "Za mu dawo wata rana, za kuma ki ga mama, ba zan raba ku ba, amma sai na tabbatar da na aure ki kamun ma na yarda mu dawo Najeriya ɗin." Karfe 11:30 na safiyar Juma'a ne mama ta shigo bedroom ɗin Aisha Farida, don a tunaninta barci take har iya wannan dogon lokacin bata fito ba. Da haka ta shigo don ta kashe don ta tashe ta daga barcin, dan ango da abokanansa su uku suna falo suna jira fitowarta. Sadiq ne sai abokanansa na wasu biyu da suka kosa su ga amaryar da yake ta yarawa yana faɗin kyawanta. Aslam kuwa zazzaɓi ne ya rufe sa matsananci jin da ya za a yi ma Aisha Farida aure da Nawas. Sosai a daren jiya ya shiga tashin hankali, wanda tun a daren shi ma ya yanke shawarar barin Najeriya ko zai samu salama a zuciyarsa. Jirgin ƙarfe 8 ne ya bi zuwa ƙasar Lebanon da a can yayar mahaifiyarsa ke aure. Wannan yasa a wannan tafiyar san babu shi a abokan ango. Aisha, mama ta fara kiran sunanta a hankali tana nufar privacy ta, amma nan ta ga wayan babu ita. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi, kawai sai ta ji jikinta bai bata ba. Dawowa ta tana shirin fitowa ne suka yi kicibis da Nawas, wanda jin shirin mama ne ya biyo bayan ta shi ma. Nawas ta kira sunan shi, ganin sa tsaye da takarda a gefen gadon Aisha. Cikin wani irin yanayi ya kalli mama kamun ta ce, "Ban ga Aisha ba, ko tana cin sashen Hajiya ne?" Girgiza mama kai tare da cewa, "Mama, Aisha ta tafi. Ta bi Aryan sun bar ƙasar nan ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama ta ce cikin sauri da girgiza. Sauran da farsa ta tana amshe takardar da ta gani a hannunsa. A hankali ta fara karanta maganar Aisha Farida kamar haka. "Mama, ina son ki sosai. Ban so na tafi na barki ba, amma sai dai kun kasa fahimtar soyayyata da boyayyen masoyina. Ki yi haƙuri mama, ki ba na wasu haƙuri ya Aslam, Daddy da Hajiya kaka. Kun yi min halarci da bai dace na yi muku hakan ba, amma kuma ina son boyayyen masoyi, dole ya sa zan bi sa. La haula wala quwwata illa billah." Furucin da mama ta yi kenan tana kallon Nawas wanda jiri ke ɗibarsa. Juyawa yana fitowa zuwa falon da Sadiq suke.
Saurin miƙewa Sadiq tare da kallon Nawas yana cewa, "Lafiya?" Mama ne da ke baya ta bashi amsa da, "Aryan ya gudu da Aisha." Maganar mama ne ya bugi zuciyar Nawas a karo na biyu. Jiri ne ya ɗebe sa yana yin baya baya tare da ganin duhuwa, numfashinsa yana ɗaukewa a nan take. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da mama ta furta kenan cike da tashin hankali, yayin da Sadiq da sauran abokanansa suka yi saurin taro Nawas. Hankali a matuƙar tashi suka tattare shi tare da nufar farfajiyar gida. Motar suka shiga da shi, yayin da Mama Kubra ke daga saman bena tana hango abin da ke faruwa a ƙasa. Cikin sauri ta jiyo cike da zaƙuwa da kuma son sanin me ke faruwa da angon da a yau za a ɗaura masa aure da 'yar aikinta wacce ta fi tsana a duk ma'aikatanta. A yau gashi ta zama 'yar gida, tana neman aure, tana neman aure yaron gida. A cewar ta kenan, don wannan aure na Nawas da Aisha ya yi bala'in bata mata rai. Amma abin kaga tana neman wurin zama a cikin gidan. Wannan yasa ta kwantar da kai, don ta san a ɗosane take, ba ta son abin da zai ballo mata duk wani rikici. Sai dai har a yau akwai yan kunya tsakaninta da Aryan, sam ba ta iya haɗa ido da shi, ko da kuwa gaisuwa ce sai dai ta yi ƙasa da kanta. Haka nan shi kuma ya ɗauke ƙafarsa a ɓangaren ta baki ɗaya, don kwana 2 kenan Hajiya Kaka ta kira shi tana masa faɗa akan meye ya sanya baya shiga fat ɗin Hajiya Kubra. Amma kuma jin hakan sai Hajiya Kubra ta yi saurin katse Hajiya Kaka tana cewa, "A'a Hajiya, yana fa shigowa, kin san kwana 2 baya cika zama bane." Jin wannan zancen na Hajiya Kubra ya kashe bakin Hajiya Kaka. Fiddo da idanun Hajiya Kubra ta tare da saurin bin stairs tana sauka. Mama ne da ke gyara mayafi tana shirin shiga mota. Ta ji Hajiya Kubra na cewa, "Hadiza, lafiya kuwa?" Cike da damuwa da tsananin tashin hankali mama ta kalle ta tana cewa, "Aryan ya gudu da Aisha Farida. Wannan wani irin yaro ne a yau da za a daura mata aure da Nawaz ne zai mana haka?" Kama kai Hajiya Kubra ta cike da makirci irin nata ta fara matso hawaye tare da faɗin, "Mun shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kasa ƙara kawa ta tana wani jan ajiyar zuciya har tana tangaɗi tare da yin baya, wai a dole irin ta girgizan nan sosai. Juyawa ta tana saurin buɗe motar da suka kwantar da Nawas. Girgiza Nawas take yi tana kuka na makirci da son ƙage. Ɗaga wayar ta tana saurin latsa lambobin Daɗi Marshal Abdulkarim, wanda bugu biyu yana tare da manyan mutanensa da jama'arsa. Ga wasu irin sojoji da suka cika tun daga farkon layin har ƙarshen sa. Tana jin ya ɗaga bata tsaya jin me zai ce ba, ta ce, "Dadan Aryan, a dakata da ɗaurin auren nan, Aryan ya gudu da shi da Aisha. Ba mu sanin da suka nufa ba." Sallallami Daɗi ya hauyi ba tare da sauke hular kansa ba tare da ya shirya ba. Nan take gumi ya hau karyo masa, shi na wasu yana wani hali a yanzu din. Cike da nuna damuwa Hajiya Kubra ta ce, "Yana kwance rai ga hannun Allah, amma yanzu muna shirin wucewa da shi asibiti ne." Hayaniyar gidan yadda motoci ke fita da wani irin mahaukacin gudu ya sa Hajiya Kaka da bin son kwakwafi ta fito tana ɗan kasa da idanunta wanda rana ya yi mata yawa. Ganin kuwa Hajiya Kaka ya sa cike da kisa Hajiya Kubra ta nufe ta tana fashewa da kuka tare da faɗin, "Hajiya ta gudu da shi." Sauran kallon Hajiya Kubra mamutai kamun ta yi magana ne Hajiya Kaka ta furta, "Wa kenan? Ban gane me kike nufi ba." "Aisha da Aryan sun gudu." Cikin wani irin yanayi irin nasu na tashin hankali na tsufa ta furta, "Ya ilahi Allah, garin yaya haka? Ban gane ba. Ta yaya Aisha?" Kwatse maganar mama tana cewa, "A'a, ba fa Aisha ne ta gudu da Aryan ba, shi Aryan shi ya gudu min da yata, kuma wallahi rai sai ya ɓaci." Kallon su duka Hajiya Kaka ta kamar ta ce ƙarfi ya sa mata ko kuwa da kanta ta bisa. Suna da wani alaka ne? Kama wani ya bata amsa ne ta furta, "Akwai babban matsala kuwa, ai maza a ɗauka a dakatar da auren nan, domin kuwa komai ka iya faruwa tsakanin Aryan da Aisha." Cikin rashin fahimta mama ta ce, "Me kike nufi Hajiya?" "A kira min shi Abdulkarim din yanzu a waya, ina so ne magana da shi, dole a dakatar da wannan auren." Jin wannan zancen ya sa Hajiya kuma da sakin wani irin murmushi a sace ba tare da kowa ya gani ba. Kana ta sauran fara kirar wayar Daɗi. A tunaninta auren ne duka za a fasa. Bugu ɗaya biyu Daɗi ya ɗaga kirar daidai Hajiya Kaka na cewa, "Abdulkarim, ina so yanzu a dakata da ɗaurin auren Aisha da Nawas, a ɗaura auren da Aryan da Aisha yanzu." Dam dam, ƙirjin mama da na Mam Kubra ya amsa a lokaci guda. Mika masa wayar ta tana juyawa tare da jin nadamar maganin da ta ba mu Aryan ɗin. Tabbas ta san a yau Allah ne zai kwaci Aisha Farida a hannunsa. Allah kuma ya sa kada shi ɗan ya shiga tsakani. Wannan dalilin ya sa ta dakatar da auren Nawas da Aisha.
Cikin wani irin hasala na bayan da rai ya so ba, Hajiya Kubra ke faɗin, "Anya Hajiya, wannan maganar taki yayi daidai kuwa? Gaskiya a ƙara dubawa, wannan al'amari dai bai yi ba sam. Aryan da Nawas yan uwa ne fa na jini. Yau ne ranar da za a ɗaura ma Nawas aure da matarsa, sai dai kawai Aryan ya gudu da ita, sai a ce da Aryan za a ɗaura ba da shi ba. A duba fa halin da a yanzu Nawas ɗin ke ciki, baya sanin kowa a kansa. To ina ga kuma ya farfaɗo ya samu wannan mummunan labari ya kuma a'a Hajiya Kubra. Magana nan taki ita ma bata dace ba gaskiya. Mummunan labari kamar ya kenan?" Mama Lantana ta katse Hajiya Kubra tana binta da wani irin kallo na na san ki ke ma kin sani. Babu wani alaye da za ta nuna mata. Ci gaba da cewa mama ta yi, auren Aisha ba zai taɓa zama mummunan labari ba, kuma in dai ni ce mahaifiyar Aisha cikin su babu wanda za ta aura, an fasa auren duka. Mama ta ƙare maganar cike da huci don zuciyarta ta fasa yake, ji take ina ma tana gaban Aryan a yanzu, tabbas da abin da za ta yi masa yawa ne da shi. Jin maganar Mama Lantana da na Hajiya Kaka ya sa ta masa kallon duka ba ku isa ba. Bana da lokacin magana da ku a matsayin ku na 'ya'yan cikina kuma surukaina. Na zartar da hukunci kuma dole a ɗauka. Tana gama faɗin hakan ta juya tana ɗan ɗingisa ƙafarta da ya mata tsami kusan tsufa. Zufa na karyo mata. Wannan wani irin shaƙiyin yaro ne, wato dama yana son yarinyar nan, shine ya ƙi magana ya bar mu mu gama zartar da komai sai ya tamfatsa mana babban aiki. Saurin ɗaga ƙafa ta tana nufar sashinta tare da kallon Zabiba mai kula da Hajiyar. Zabiba, maza ɗauki waya ki kirawo min lambar Alhaji Abdulkarim yanzu. To Hajiya. Zabi ta yi maganar tana nufar saman sallayar Hajiya ɗin mai kamar kafet, tana ɗaukar 'yar wayar Hajiya wanda ba ta iya amfani da ita, sai dai ta ba da ɗan aikin nata su mata komai take buƙata da ita. Ga Shajiya. Sauran amsar wayar ta tare da karawa a kunnenta tana cewa, Abdulkarimu, kana saurare na kuwa? Kwarai kuwa Hajiya, ina jinki. Yayi maganar cike da ladabi kansa a ƙasa tamkar wanda yake a gabanta. Hayaniyar mutane take ji wanda a yanzu maganar guduwa da Aryan yayi da amarya ya fara karaɗe wurin, da haka har an fara tsegumi da surutai wanda dole a yi. Abdul, ni na haife ku, na haife ka, da kuma haifar mahaifiyar Nawas, da haka nake ƙara kirarka tare da cewa a yi maza a ɗaura auren Aryan da Aisha Farida, kar a tafka babban kuskure, kar shedan ya shiga tsakaninsu, kunyar tafi wannan. Hajiya, ki sani mu a kullum ba mu da ja da maganar ki, sai dai kin faɗa mana dalili. Abin da yasa kika ji ban ma kira ki na shaida miki ɗaurin auren ba, saboda yanzu na gama magana da Momin Nawas kuma ta yi na'am ita ma da maganar na auren Aisha da Aryan. Sauki ajiyar zuciya Hajiya Kakate tana furta alhamdulillah. Shirin mami tana tsayawa a gaban windon falon tare da bin ɗan gyalen ɗan gefen harabar gidan nata da kallo. Su Hajiya Madina ne da Nasiba da suke aminan Hajiya tun safe suke gida dan ɗan shirya liyafar su da suka yi niyya. Duk abin da ake yi ba su sani ba, har ka gaban su kawai suke yi. A dole su ga manyan mata ana farin ciki za su fara ajiye sadaka ta ɓangaren namiji. Dukkaninsu ba su aurar da yaran su maza ba tukunna sai akan Nawas. Yusra ce ta shigo falon cike da hargowa take faɗin, Momi, yanzu kin amince ya Nawas auro mana irin tsintattu? Kamun Mam Lubna ta bata amsa ne ta juya ga Hajiya Nasiba tana faɗin, Momi, ku duba wannan magana, yarinyar da bata da asali bata da ahali, wacce aka tsince ta a kwararo ne za mu haɗa jini da ita? Yawanci duk wanda aka tsinta wallahi shegu ne marasa uba, dan mai uba ana tare tsakanin uwa da uba ma ba za su taɓa yarda diyarsu ba. Girgiza kai su Hajiya Madina suka yi alamun maganar Yusra ya yi tasiri a zuciyarsu. Wani irin duba Hajiya Lubna tema yar nata, kana ta wani murmushi mai ciwo. Yusra kenan, to bari na faɗa miki wani sirri da baki taɓa sani ba. Haka kowa ma bai san shi ba, sai Hajiya Madina ga ta zaune da kuma mahaifinki. Kin daina zagin wanda aka tsinta a kwararo, domin kuwa ni mahaifiyarki ni na yarda yar cikina. Yar da na haifa da cikina ta yi wata 9 da kwanaki. Cike da matsanancin tsoron maganar nata da firgici, Yusra ta ce, what? Mun ban gane ba. Gyara tsayuwa Mam Lubna ta yi, kana ta ce, ki fahimce ni Lubna. Na yi da gudan jini na kuma da sani na saboda gudun wani tashin hankali wanda dole ta saka ni yin haka a rayuwa. Wannan dalilin yasa na so na wasiyawar Aisha Farida, ko Allah ya gafarta min laifin da na aikata. Tun daga ranar da na yarda gudan jini na Ban ƙara zaman lafiya ba har yau ɗin nan. Kuma ƙarin albishar, kin san me? Bayan rabuwa da ita sai na ji Allah ya jarbe ni da soyayyarta wanda bana yin makamancin irin sa gare ku. Momi, me kike nufi? Kin haifi yar zina kike so ki ce? Yusra kenan. Kanwace gare ki, kuma mahaifinki shine mahaifin wannan yarinya. Don haka na barki sauran zancen, ki je ki tambayi mahaifinku, zai baki labari. Kin nuna baki buƙatar auren Aisha Farida da Nawas. To a banka ga adalci da son bare a jinin mu yake. A yau ɗin nan an ɗaura auren Aryan da Aisha Farida. Wani yiwu Yusra ta yi tana kallon Mom Lubna cike da kwankwanto. Mommy, it is serious? To masu saurare, a nan za mu dakata.